أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na addu'o'i daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shirin da muke kawo muku addu'o'i daban-daban waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi ko kuma ya karantar da ɗaya daga cikin sahabban shi. Haka yau ma kamar kullum mai muku guzurin wasu daga cikin waɗannan addu'o'i ingantattu daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma a addu'ar da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rawaito muna. Haka Imamu Al-Albani ya kawo wannan hadisi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha a hadisi na 199. Don haka sai mu kashe kunne domin mu ji wannan addu'ar da kuma fa'idar wannan addu'ar da Sayyidina Abdullahi Mas'ud ya rawaito muna daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma addu'a ita ce, yake cewa: Allahumma inni abduka wabni abdika wabni amatika nasiyati biyadik madin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw allamtahu ahadan min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Wannan ita ce addu'ar. Za mu ƙara karanta ta domin ƙila mu ƙara iya hardace ta. Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatik nasiyati biyadik madin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw allamtahu ahadan min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Wannan ita ce addu'ar. Wannan addu'ar malamai kamar da suka ce tana cikin sunayen da ake ganin ko kuma addu'a'ul mustajab, wadda ta haɗe dukkan sunayen Allah maɗaukakin sarki. Za mu ci wannan ma'anar wannan addu'ar domin mu gane cewa lalle wannan addu'ar babba babba ce. Yake cewa: Allahumma, ya Allah, inni abduka, Allah ni bawanka ne. Kun ga wannan i'tirafi da shaida, mutum ya tabbatar da cewa shi bawan Allah ne, baya takabburanci, baya girman kai. Sannan ya Allah, wabnu abdika, dan bawanka nike, mahaifina ma bawanka ne. Wabni amatik, mahaifiyata ma baiwarka ce, dan baiwarka ce ni ya Allah. Nasiyati biyadik, ya Allah, goshina, ma'ana tafiyar da al'amarina da control ina duk yana hannunka. Allah, ban da wani iko, ban da ƙarfi sai abin da ka yi ya Ubangiji. Madin fiye hukmuk, hukuncin da ka zartar a kaina ya Ubangiji ya zartu. Wannan hukunci na abin da ya shafi al'amura na addini, Allah ka ce mu yi sallah, ka ce mu yi azumi, ka ce mu ba da zakka, ka ce mu yi sadaka, duka ya Allah wannan hukunci ne da kaddaro kuma ya zartu. Haka yadda ka so ya Allah ka yi da mu, da wanda ka so ka ba kuɗi, da wanda ka so ka hana mu kuɗi, da wanda ka so Ka yi mai tsawo, da wanda ka so ka yi gajere, da wanda ka so ka yi shi a fari, da wanda ka so ka bar shi a baki, haka duka Allah hukuncinka ne, ba wanda ya isa ya shiga cikin al'amarin mulkinka ya Allah. Allah ba a tambaye shi akan abin da ya yi, amma wahum yus'alun, kamar da muka ji aya ta tabbatar mana, la yus'alu amma yaf'al wahum yus'alun. Allah ba a tambaye shi duk abin da ya aikata, amma da su mutane abin tambaya ne. Don haka ya Allah, duk wani hukunci da ka yi, sannan adlun fi qada'uka, shine da hukuncinka da nufinka, ƙaddarowar da ka yi duka ya Allah adalci ne, babu zalunci. Allah, inna Allah la yuzlimu nasa shay'a, Allah baya zalunta mutane komai. Allah madaukakin sarki yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama, na haramta zalunci a karan kaina, sannan kuma na sanya zaluncin nan ya zama haramun ne tsakaninku. Don haka Allah baya zalunci. Haka adlun fi qada'uka, hukuncin da kai a kaina Allah shine adalci, dan kai Allah baka zalunci. Allahu akbar. Wannan duka itirafi ne, siffofi na Ubangiji kafin fa a kai ga addu'a. Kada mu manta a addu'anmu ta sayyidul istighfar ko ita itirafi ne, ka tabbatar ma abubuwan da Allah ya cancance su, abubuwan da Allah ya yi wanda kai baka da ja, baka da ƙarfi, baka da dubara sai ta Ubangiji. To don haka adlun fi qada'uk, Allah hukuncin da kai a kaina, duk wata kaddara da ka kaddaro a kaina ta alkhairi da wadda bata da kyau, Allah adalci ne. Sannan as'aluka bi kulli ismin huwa laka, Allah ina roƙonka da duk wani suna wanda yake naka. Allah yana da sunaye da yawa. Mun ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi tis'un wa tis'una isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah madaukakin sarki yana da suna 99, wasu sunaye ne duk wanda ya kiyaye su, ya hardace su, ya aiki da abubuwan da suke karantarwa, to lalle zai shiga aljanna. To sannan walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Allah madaukakin sarki ya ce Allah yana da sunaye masu kyawu, don haka idan za ku yi addu'a ku roƙi Allah da waɗannan sunayen. Haka Allah yana da sunaye, idan za ka yi addu'a da kowane suna wanda yake da alaƙa da addu'arka, sai ka ɗauko wannan suna. Ya Rahman, ya Allah kai mai rahama. Ya sarki mai rahama, kai mai rahama. Ya Gaffara, ya sarki mai gafara, kai min gafara. Ya Tawwab, ya sarki mai karɓar tuba, ya Allah ka karɓi tuba na. Haka wannan ya Aziz, ya mabuwayi, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, duk wannan sunaye na Ubangiji ne wanda idan ka zo duk sunan da ya da alaƙa da addu'a ka sai ka roƙi Allah da wannan sunan. Don haka Allah ina roƙonka da duk wani suna wanda yake naka, wanda dai sammaita bihi nafsak, wanda ka ambace shi, ka ambaci kanka ya Ubangiji da wannan sunan cikin Alƙur'ani ne ko cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka ambaci kanka da shi ya Ubangiji. Aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma ka sanar da wani daga cikin bayinka wannan sunan, irin sunayen Allah da aka ce ismullahi al'azam, wanda Allah zai sanar da wasu daga cikin zababbin bayan shi wa'annan sunaye, wanda duk wanda ya roƙi Allah da wannan ismullahi al'azam lalle tabbas Allah zai karɓa mashi. Don haka Allah na sanar da mala'iku, Allah na sanar da manzanni, Allah na sanar da auliya masoyan shi irin wa'annan sunaye. To ya Allah, ban san wannan sunan ba, amma dai Allah ina tawassuli da wannan sunan wanda ka sanar da wani daga cikin bayanka, aw anzaltahu fi kitabik, ko ka saukar da shi a cikin littafinka. Inna Allaha ghafurur rahim, wallahu alim, inna Allaha azizun hakim. Ga sunan sunayen Allah da yawa, suran Alqur'ani suna zuwa da sunayen Allah, suna karewa da sunayen Allah. Haka cikin suratul Hashar idan muka duba, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, al-malikul quddus, as-salam, al-mu'min, al-muhaymin, al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir, al-khaliq. Haka da su wayannan sunayen Ubangiji ne. To ya Allah, waɗannan sunayen da ka saukar a cikin littafinka, ina ko su ina tawassuli da su. Wasan yawan sunayen da suka zo cikin Alƙur'ani. Sannan aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kuma sunan da ma na farko dai baka gaya ma kowa ba, ko annabi ko mala'ika ko wani bawanka, Allah baka gaya mashi ba, ko kuma baka ma baka ambace shi cikin Alƙur'ani ba, ka bar ma kanka ilimin sanin wannan sunan. Shi ma wannan nau'in wannan sunan, ya Allah, ina tawassuli da shi, ya Allah. Allahu akbar. Aw ista'sarta bihi fi ilmin ghaibi indak, ko sunan da kai bar shi a cikin ilimin gaibi a wajenka, bai fito ba, Allah baka fitar da shi ba, shi ma ina tawassuli da shi. Ya jama'a, wannan addu'a babba addu'a ce. Ka duba duka sunayen Allah ka ragade su, duk da cewa baka sani ba, da sunayen da suka zo cikin Alƙur'ani, da sunayen da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da wani bawa cikin bayan shi irin Ismullahi Azam, da ma sunayen da Allah ya bar ma kan shi ilimin sanin su. Duka waɗannan sunayen ka ce, ya Ubangiji, ina tawassuli da waɗannan sunaye. To meye wannan addu'a? Kaga ga addu'a za ta zo. Wannan an ce yana cikin, malamai suka ce wannan tawassuli fadanci yana cikin manya-manyan tawassuli, dan ka roƙi Allah da sunayen shi kyakkyawa da kuma da siffofin shi maɗaukaki. Babu tawassulin da kai ga wannan. Sa'an kana iya tawassuli da aikinka, kyakkyawan aikinka, kana iya tawassuli da addu'ar wani bawa cewa ne ya maka addu'a. To amma babu tawassulin da kai irin in za ka yi addu'a ka yi fadanci da sunayen Allah da siffofin Ubangiji. To shine wannan addu'ar ta kunsa. Don haka ga addu'ar: ya Ubangiji, da duk wannan abin da ni tawassuli da shi, an taj'al alqur'ana rabi'a qalbi, ka sanya alqur'ani ya zama farin cikin zuciyata, ya zama alqur'ani ko da yaushe ina son shi, ina son alqur'ani in karanta shi, kada ya zama duk na ɗauka ƙur'ani ina jin kasala, ya zama farin ciki ne gare ni. Shi kuma duk wanda alqur'ani ya zama farin cikin shi, ai faqad faza fawzan azima, ya samu babban rabo mai girma. To don haka ya Allah, ka sa alqur'ani ya kasance farin ciki na. Don haka ya zama ina karanta shi. Kuma alqur'ani duka karanta shi kana da lada 10, duka karanta harafi ɗaya lada 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba alif lam mim harafi uku ne. To ka duba harafi nawa ke cikin alqur'ani. Don haka ya Allah, ka sanya alqur'ani ya zama farin cikin zuciyata, ina son shi. Wa nura sadri, ya zama abin haske na kirjina, ya zama ya buɗa min kirjina, ya zama kirjina yana cike da hasken alqur'ani. Allahu akbar. Sannan wajala a huzni, ya zama alqur'ani ya zama sanadiyyar tafiyar bakin ciki na. Duk wani bakin ciki da nake ciki, idan na karanta alqur'ani, qur'ani sai ya zama ya kuranye min. Dalilin karanta wannan alqur'ani ya zama bakin cikin ya kuranye. Allahu akbar. Wa zahaba hammi, da tafiyar bakin ciki na gaba ɗaya. Allahu akbar. Wannan addu'a ce wadda malamai suka ce tana cikin addu'a mustajab. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Sayyidina Abdullahi Mas'ud yana karanta ta. Abdullahi Mas'ud ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, in karantar da wasu ita? Ya ce eh ya Rasulullah. Ya ce ya Abdullah, ka koyi wannan addu'ar kuma ka karantar da wasu ita. Annabi fa ya ce ma Abdullahi Mas'ud ya koye ta. Duk wanda ya ji wannan addu'a ya kamata ya karantar da wani ita. Don haka ku jama'a, kuma idan kuka ji wannan addu'a ku koye ta kuma ku karantar da wasu ita saboda muhimmancin wannan addu'a. Fatar Allah ya ba mu iko, sai mu a dakace mu insha Allah ya za mu ci gaba. Jama'a, barkanmu da sake dawowa a shirinmu mai tarin albarka na addu'o'i daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda muke kawo muku addu'o'i daban-daban waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da sahabban shi, ko kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake karanta waɗannan addu'o'in. Yau kuma a yanzu hadisin Anas ibn Malik ne za mu karanta muku, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Anas, zan gaya maka addu'ar da idan ka yi ta, in kana da bashi ko ya kai girman dutsen Uhudu, Allah zai biya maka wannan bashi. Allahu akbar. Sannan shi Mu'az ibn Jabal, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi wannan addu'ar.
Wadda Anas ibn Malik ya rawaito. Don haka kashe kunne mu ji wannan addu'a mai tarin albarka, wadda idan mutum yana cikin bashi ko kuma ma Allah tsare shi daga matsalar bashi. Mun karanta dai addu'o'i daga baya na neman tsari ma daga bashin, amma in ma mutum ya faɗa bashi, to wannan addu'a ya kamata ya lizimta. Fatar Allah tsare mu da bashi, wanda suke da basussuka kuma Allah ya ɗauke musu. Wannan addu'ar Imam Al-Albani ya kawo a cikin Sahihu Targhib a hadisi na 1821, yake cewa: Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimuhuma tu'tihuma man tasha wa tamna'u minhuma man tasha irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Allahu akbar. Wannan ita ce addu'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ma Mu'az, ko da bashinka, tarin bashinka a haɗa shi ya kai yawan dutsen Uhudu, Allah zai biya maka bashin nan. Allahu akbar. Za mu sake karanta wannan addu'a. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimuhuma tu'tihuma man tasha wa tamna'u minhuma man tasha irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Wannan shine hadisin, kuma ita ce addu'a. Ya ma'ana wannan addu'ar? Yake cewa: Allahumma, ya Allah, malikal mulki, mamallakin mulki, wanda shi yake da mulki kuma shi yake da iko akan mulki. Don haka tu'til mulka man tasha, Allah kai kaɗai kake ba da mulki kuma ga wanda ka so. Don haka ba dubaran mutum ba ko ƙarfin mutum zai ba shi mulki, Allah yana ba da mulki ga wanda ya so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah kana ƙwace kuma mulki. Yanzu an ba mutum mulki, Allah in ka so sai ka ƙwace shi ga wanda ka so. Ya Allah, Allah shi ke yadda ya so. Sannan Allah wa tu'izzu man tasha, Allah kai ke ɗaukaka wanda ka so. Ɓangaren shugabanci ne, ɓangaren kuɗi ne, ɓangaren muƙami ne, ɓangaren ilimi ne, ɓangaren duk wani abu na rayuwa, Allah kai ka ɗaukaka wanda ka so. Wa tuzillu man tasha, Allah kai kuma kai kake ƙasƙantar da wanda ka so. Ba mutum shi ke ɗaukaka kanshi ba, ba shi ke saukar da kanshi ba, Allah ke yi. Sannan ya Allah biyadikal khair, duk alkhairi, duk alkhairi da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da na duniya da na lahira, ya Allah hannunka yake. Sannan innaka ala kulli shay'in qadir, ya Ubangiji komai kai mai iko ne akan komai. Ya Ubangiji mai iko ne akan komai, ba abin da ya buwaye ka ya Allah. Mun ga wannan tawassuli da siffofin Allah da aikin Allah, abin da Allah ke yi. Allah shi yake da mulki, shi ke ba da mulki, shi ya mallaki mulki, shi ke ba wanda ya so mulki, ya hana wanda ya so mulki, shi ke ɗaukaka wanda ya so, shi ke ƙasƙanta wanda ya so. Alkhairin duk duniya na hannun Ubangiji. Mun gani? To don haka wannan ita ce addu'a. Sai kuma ya ci gaba ya ce rahmanud duniya, ya sarki mai rahama na duniya, shine bismillahir rahmanir rahim. Wal akhirah, kuma a gobe kiyama Allah shine mai rahama. Sannan wa rahimuhuma, da keɓantattar rahama wadda Allah ke yi da nan duniya da nan lahira duka ta Allah ce. Daga mamman kyauta, ni'ima wadda Allah zai yi kowa ya samu, a yi ruwan sama, gonar kafiri ta samu, gonar musulmi ta samu, shine rahmanud duniya. A Allah ya sauko da iska, wanda ke mashi biyayya ya samu, wanda bai mashi biyayya ma ya samu. Allah ya saukar da arziki kowa ya samu, da maƙiyin Ubangiji da masoyin Ubangiji kowa ya samu, shine rahmanud duniya. Wal akhirah, haka ma gobe kiyama. Sannan wa rahimuhuma, sannan keɓantattar Rahama wadda Allah yake yi ko a nan duniya, ya datar da mutum akan shari'a, ya batar da wanda ya so, wannan datarwa da cikin rahama ce ta Ubangiji keɓantatta, don ba kowa ya ba ita ba. Ita shari'a Allah yana ba da ita ga wanda ya so. To haka ta ma gobe ƙiyama Allah shine ke da keɓantattan rahama daga mamman rahama wadda ta haɗa kowa da komi a kowane lokaci da kuma keɓantatta, duka Allah ya mallake su. Sannan ya Allah, tutihuma man tasha, kana ba da duniya da lahirar da wanda ka so. Sannan wa tamna'u minhuma man tasha, sannan kana hana daga duniyar da lahira wanda ka so, sai ka hana mashi Allah, ba wanda ya ya bashi. Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana a hadisul qudusi cewa wallahi duk mutanen duniya da sun taru don su amfanar da kai a wani abu wanda Allah bai ni amfani da kai, wallahi ba su iyawa. Haka in sun so su cutar da kai, Allah bai niyyar cutar da kai, wallahi ba su iyawa. To nan ya Ubangiji, kai ne ke wannan aiki. Ina tawassuli da wannan siffofi naka, ina tawassuli da wannan ayyuka naka, ina tawassuli da wannan sunaye naka. Ya Ubangiji, kai min rahama. Rahaman nan da in kai min za ta wadatar da ni daga wani, daga rahamar waninka, har in kama kallon ina neman jin ya Allah, ina neman rahamarka wadda za ta wadatar da ni daga in ma yi tsinkaye da linkaye akan rahamar wani. To idan mutum yana karanta na addu'a, duk bashin da yake da shi, lalle da ikon Allah, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, komi yawan shi Allah zai biya mashi. Ya Allah, ka tsare mu da sharrin bashi. Ya Allah, wanda suke a cikin bashi, ya Allah, ka biya musu, ya Ubangiji. Haka wannan ita ce addu'a. Kafin mu tafi gaba, bari mu ƙara karanta wannan addu'a. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimuhuma tu'tihuma man tasha wa tamna'u minhuma man tasha irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Wannan ita ce addu'ar. Fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya taimake mu. Sai addu'ar mu ta gaba. Wannan addu'a ita ma Abdullahi ibn Mas'ud ya yi wannan addu'a. Da ya yi wannan addu'ar, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai suka shigo masallaci, suka samu Abdullahi ibn Mas'ud yana ya gama sallah yana wannan addu'ar. Da ya gama wannan addu'ar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abdullahi ibn Mas'ud, ya Abdullah, ka roƙi duk abin da kake son ka roƙa, za a baka. Allahu akbar. Wannan hadisi ya zo, Imam Al-Albani ya kawo cikin hadisi a Silsilatul Hadisi Sahiha, hadisi na 379 a mujalladi na 5. Wannan kenan. To don haka wannan addu'a mu kashe kunne mu ji me Abdullahi Mas'ud ya roƙa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk abin da kake nema roƙa, za a baka. Ya ba shi assurance da garanti daga ma'aiki, daga Allah maɗaukakin sarki. Allahu akbar. Mu ma mu kiyaye wannan addu'ar domin mu yi ta, mu roƙi Allah duk buƙatar da muke da ita. Wannan addu'a ita ce: Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa murafaqati Muhammadin fi a'la jannatil khuldi. Shikenan, addu'a mai sauƙi, gajeruwa, amma sai tara albarka. Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa murafaqata Muhammadin fi a'la jannatil khuldi. Yake cewa, ya Allah, ina roƙonka imani wanda babu ridda bayan shi, bayan mutum ya imani ya zama musulmi sannan shi ya ridda, wal iyazu billah, ya kafirta. Sannan wa na'iman la yanfad, ya Allah, ina roƙonka ni'ima wadda ba ta karewa, saboda a yamma mutum ni'ima, a bashi ni'ima ya zo ya talauci, abin ban tausayi ne, kamar da ya zo a cikin hadisi. Don haka ya Allah, ina roƙonka in kai man ni'ima, ya Allah, ya zama ni'iman nan ta zama dawwamamman ni'ima, ya Allah. Sannan wa murafaqata Muhammadin fi a'la jannatul khuld sallallahu alaihi wasallam, ina roƙonka maƙwaftaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam A mafi girman aljanna, mafi ɗaukaka aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi firdaus, fa innaha a'la aljanna wa awsatuha. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah alfirdaus, ita ce mafi tsololuwa, mafi ƙololuwa aljanna, kuma ita ce tsakiyar aljanna. Allahu akbar. Malamai suka ce inda ake samun wannan shape ɗin ya zama abu shine ƙololuwa kuma shine tsakiya, kamar ya nuna aljanna kenan haka take, kamar ka ce ƙwallo haka ko kuma kamar lemu. Idan ka duba wannan cibiyar ta lemu tana a saman lemu kuma a the same time tana tsakiya, to haka aljanna take. Wannan kama a ce wannan dan ƙwallon cibiyar ta lemu ɗin ita ce Firdaus. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi Firdaus, saboda ita ce mafi ɗaukaka aljanna, ita ce mafi tsololuwa, sannan kuma ita ce tsakiyar aljanna. To don haka Abdullahi bin Mas'ud ya roƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa yana son ya zama makwabcin shi. Annabi ya ce an baka. Allahu akbar. Maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin aiki ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: ala inna sil'atullahi ghaliya, ala inna sil'atullahi ghaliya. Haƙiƙa haja Ubangiji wallahi tsada gare ta, sai ka yi aiki. Haka duk mai son maƙwabtaka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki, sannan ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya sa ya samu maƙwabtaka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta sai mu dakata insha Allah. Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa murafaqata Muhammadin fi a'la jannatil khuldi. Fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya ba mu maƙwabtaka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai mun haɗu haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.